إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 30 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444 daidai daidai da 1 ga watan 12 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 975 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Turar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa. Da fatan Allah i da nufin malam, Allah shige mana gaba, malam kuma Allah shi kan rahama, Allah samu kuma kare lafiya. Kafin nan ga tambayi. Wanda ce, malam, wani bawan Allah ne yake neman a masa bayani akan zamantakewar aure. Ta shi zaman aure gaskiya ne, wato aure da kuke kallon shi abu ne da shari'a ta ba shi matuƙar muhimmanci gaskiya, kuma shari'a ta zo da shari'a game da yadda ake zamantakewa aure. Shari'a ta ba da abin nan. Na farko dai, annabi ya Allah ya nuna mana muhimmancin aure a cikin Qur'ani da ayoyi daban-daban ga suna cikin Qur'ani. Bakara akwai, in ka karanta suratul Al Imran akwai, Nisa'i akwai, kusan kowane sura ga a cikin haka akwai magana na aure da wasu da yawa da hukunce-hukuncen shi. Kuma kankat annabi ya ce mun aiko annaba mun sa masu zuri'a, bayan da za a samu zuri'a kuma sai an samu mene? Sai an samu aure kenan. Ga hadisai nan da yawa game da aure, kwaɗaita da aure, cewa la ruhbaniyata fil islam. Ba sauran mutum ce wai shi ba zai aure ba saboda tsoron Allah, ba dan bai da kuɗi ba. In ba ka da kuɗi shi kenan, to kaga ba ruhubananci ba ne, ko ba ka ba? Talauci ne ma dukan tsaya kawai mala. Amma a'a, kana lafiya, kana da abin nan, sai ka kin aure kai saboda tsoron Allah, zaka shige masallaci kai ta sallah da azumi da sauransu. Annabi ya ce babu zancen wannan a musulunci. Kawai abin da yake kai shine manista da aminkul ba'ata fale tazawwaj. Abin da yake a musulunci kenan shine ayi aure. Kuma ma shari'a ta zo da kuma kwadaita da ta'adduduz zawjat, shine matan ma kaka zauna da mace guda ɗaya. Ina fatan fahimta. In kai ta ɗaya kai ta biyu, in kai ta biyu kai ta uku, in kai ta uku kai ta huɗu. Matuƙar Allah ya sauƙaƙe maka yadda za ka yi, matuƙar Allah ya sauƙaƙe maka da sharɗin abin da Allah ya ce al'adal, za ka yi adalci ga su waɗannan mata ɗin. Abin shi ta zo da shi kenan. Kuma Allah ya sa lada mai yawa game da aure ɗin, lada diki mai yawa, cewa duk abin da ka ɗauka ka ba matan nan za a baka lada a kansa, kaza da kaza da sauransu. Gashi nan abubuwa da yawa. To abinda in dai zamantakewar aure ne, babban abin da za a ce game da zamantakewar aure shine mutane su ji tsoron Allah, duka guda biyun, da mata da miji su ji tsoron Allah. Dokokin nan da suke a cikin Qur'ani da hadisi na aure, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, to ya zama namiji ya mene? Ya zama qa'im 'ala ra'a, ya zama shi ke ma'anar qawwam, shi ke tsaye da komai na mace, shine mazan qawwam. Kun fa abin ba ana nufin wai mai mulkin mallaka ne akan ta ba.
Shine zai kula da iliminta, hankalinta, abincinta, mutuncinta, kare kaza, shike da sai akan wannan hukunce-hukuncen. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan al-infaq da zuwa Qur'ani, lin fi sa'atin min sa'ati, ya kula da wannan lamari din da sauransu. Ita kuma abin da Allah ya dora mata a kan shi, shi mijin, shi ne ta masa da'a, ta ji ta bi. To wannan shine sirrin zama aure. Shi ya tsaya da wajibin da ke kansa, ita kuma ta yi da'a da abin da ya umarce ta wanda ba saban Allah ba ne. To wannan shine sirrin zamantakewar aure. Sannan kuma a nisanci ƙarya wajen neman aure ɗin. Yawa, shi kada ya mata ƙarya, ita ma kar ta yi mai ƙarya. Shine duk yadda kake ganin zaka burge mace, burge ta da zancen ku dai na samari, dan kalmomin da kuka sani kuna sace zuciyarsu da wayau da duk a ta faɗa. Amma ƙarya tsiya, ka ce albashinka ai 850,000 ne, dan kawunka ma ya aje ka a waje kaza ne, amma in kun gama ma Ingila za ku wuce. Wannan samari suna wani sharɓa girma. Kawai ka je ka ɗauki hoto a gidan waɗansu, kawai ka ce ai nan gidan ƙaramin gidan babanku ne. Ko ba haka ba? Ba sa yin haka? Ai da ka gan suna selfie ɗin nan, to ko ita ɗin ko shi, ƙarshen ta ƙarya za a yi. Da sun wuce wani gida mai kyau sai su ɗan hara ido, zai ga an ɗana fes fes, nan fa ce a gidan kawuna ne, alhalin gidan ƙasa suke. Abubuwa ne to da a kiyaye waɗannan za su taimaka wajen auren. Amma wannan abu lokacin ba zai ba, wannan lacca ce mai zaman kanta, sai dai mu rifarin ɗinku zuwa ga wasu karatuka da malamai suka yi, kamar karatun Malam Albani mai suna Aure. Aure mene? Bautar Ubangiji. Sannan Malam Jafar na karatu, ya sunan karatun nashi? Wace ce mijinta ya fi? Malam Jafar na kasa shi ma akan haka. Malamai da sun karantar wanda duk wannan ka ɗauka ko ka ɗauka ka bi shawar da malamai suka bayar, insha Allah za mu mene zuriya ɗaya ba, sannan kuma za a zauna lafiya a wannan gida ɗin. Allah samu dace. Tambaya ta biyu, malam menene idan malam mutum ne idan yana sallah yana yawan yin tunani, ya za su yi? Sallah dai asali abin da ake so mutum mai yin sallah shine ya mai da hankali kan abin da yake na ibada. Muna sha faɗa kamar da mai Ahalari ya faɗi wannan karatun, idan ka tashi sallah ka san cewa ka zo gana da Ubangijinka ne. To Allah ka taimake mu. Wannan ita ce asalin sallah mai fa'ida, shine ka sani sanda ka tsaya ɗin nan ka auna yau inda shugaban ƙasa ne kira ka ko gwamna, ya za ka samu natsuwa da mai da hankali da komai akan wajen. To yanzu ba gwamna ba ne, ba ga sarki ba ne, ba ciyaman ba ne, a Ubangijinka ne ka zo ganawa da shi. Haka ya tabbata hadisi, annabi na cewa almusalli yunaji rabbahu, mai sallah ganawa ke da ubangijinsa. Ko mu ci abun ɗaya kenan. Wannan yana taimakawa mutum ya rage tunani. Da haka kamar da Allah ke cewa shine in ka zo sai ka watsi da dukkan wani lamari na duniya, ka baro shagon ka, kwastoma ka rufe ka ajiye suka san cewa Allah zai baka abin da ka baro fiye da haka, ka yi kaza, duk ka ajiye wannan. Shi yasa muke faɗa cewa malamai suke faɗa cewa yin alwala da wurin an kira sallah, ka zo kafin a fara sallah kai yan nafifi, yana rage mutum mene tension na tintintini a cikin sallah din. Yin sallah nafila kafin a ta da sallah din. Allah sa kun fahimta. Wannan kenan. To wannan ita ce hanya dai gaskiya wadda ba suka kawo cewa wanda zai rage mutum mene tunani a cikin sallah. Kuma mu sani yawan tunanin da bai shafi sallah din ba matsala ne. Hadisi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yana cewa da yawa mutum zai tashi sallah ba abin da ya samu, sai dai zai samu wani zai samu 90%, ba dai mai 100%, wani zai samu 70, 80, har a zo ga wanda zai samu 0% na sallah din. Ma'ana ga shi dai ya yi kabbara ya yi ruku zuwa, amma bai da ladan komai, zero zai tashi. Gwargwadon ƙarancin tunanka da kuma consciousness naka a cikin sallah din, gwargwadon percentage da zaka samu na ita wannan sallah din. Da haka shi suka ce daga cikin abin da yake faruwa yake taimaka ka samu khushu'i da hudur shine wato tadabbur ma tadhkuruhu fi arkani salati. Allahu akbar, wannan Allahu akbar din kana zo da ma'anarsa, kai du'a istiftahi kana karanta kana tuna ma'anoninsa, Fatiha, sujuda, ruku'u, kana wani abu, Yana rage mutum tunani. To amma duk da haka shaidan sai ya fusga. Sai malamai suka ce wannan fusgar da shaidan zai kai ka dawo kuma ba zai cutar da kai ba. Amma ka saki jiki da shaidan ku kama can ku nausa kaso dumbi ai ta tayi. Amma kai mafarki wani ya kawo maka duka ka kauce a ce lafiya a cikin sallah ko ba ka ba? Eh, shi da Ibn Taymiyyah suke cewa irin wannan sallah ma ba ta. Saboda an ce raka'a nawa kake, ce wallahi shi bai ma san an raka'a nawa take ba. Kullun sai ya kauli da ba'adi. To matsala ce. Allah sa kun gane. Kuma kaka ce to ni ya zan ban iya ba. A haka za ka ci gaba da kana renon zuciyarka har Allah baka dama ka zama ka samu wannan abu. Ba ga Abdullah bin Zubair ba, in za mai operation sai an tada sallah, a zo a mai operation a gama. Ina fata kun fahimci wannan abun. Yawwa, to haka ake so ka zama game da sallah. Allah shi taimake mu da ni da ku gaba ɗaya. Allah ka azurta mu da khushu'i a cikin sallah. Allah ka sa sallar mu ta zama ya zami ta yadda Allah kake so ka yarda da shi. Wannan ce, shin ana rufe azkar na safe da na maraice da addu'a bayan an gama? A'a. Ma'ana kun san azkar asaba wal masa ko? An gama shikenan tashi za ka yi kawai shikenan. An gane? Idan kuma lokacin da kai na safe misali ya kai ga har za ka yi nafila, to sai ka yi nafila ka samu ladan umara. Shine ka yi zauna bayan sallah asuba kana ta azkar har rana ta fito. Annabi ya ce duk wanda ya haka sai ya tashi sallah raka'a biyu za a rubuta mai ladan mene? Ladan umara. Hadisin ya tabbata, duk da wasu suna soke mene? Suna kawo suka hadisin, amma hadisi ne tabbatacce. Malam Nasiruddin Albani cikin Silsila Sahiha ya inganta wannan hadisi din. Allah sa da sauran malamai da wasu an ce masa Albani tunda suna da gilli kamar Nasiruddin Albani, sai ce to ai wannan ba ya komai sai a ce Albani. Ina fatan fahimta. To ba shi ba kaɗai ba ne. Na'am.
Malam, shi wanda ya yi sallah bai da lada ya tashi da 0%.
Mene?
Wanda ya sallah ya tashi 0%.
Eh.
Ya yake da wanda bai yi ba?
Don da bai yi ba, shi yanzu in a surance yayi yanzu bari at zimmatu suke cewa yanzu a lissafa shi amma bai da komai. Amma wanda bai yi ba to shi aka ga asi ne, wannan mai saban Allah ne, wanda in ya balaga in akwai hukuma ta san da shi za a mai hukunci, to tashi ka yi. In bai ba kuma lokaci ƙure za a cire kanshi. Kun san sallah tana kai ga abin da ke a kashe mutum in bai yi ta ba. Yaro ma ɗan shekara 10 aka ce a zane shi in bai yi ba, balantana girɗe ɗan saurayi da kai mala, a ce lokacin sallah har ya zo ya fita mala ba kai ba, a tashi a ce kai ka ce kai baka dama ba. Shi da Ibn Taymiyya, in wani cikin Ibn Taymiyya ko Ahmad bin Hanbali ko cikin malaman ke cewa ai anya zai ko Uthaymin cewa anya zai a samu mutum kuma yana musulmi a ce tashi kai sallah an ba kai ba za a cire kanka kuma ya daure ki. Anya in ba musunta yake da inkarin ta ba kuwa? Ko kun gane magana? A ce eh tashi ga lokaci ga fara ta fara baka yi sallah fa, ya ce shi ba zai yi ba. Ya ce a to dole dai akwai inkari ke. To ya hukuncin da ce shi ya daidaita amma ba zai yi ba ne. Wasu suka ce ba kafiri, wasu suka ce ma ya zama kafiri din. Dama kusan duk wanda ya ce bai da sallah ba wannan ba musulmi ba ne, ko kuma sallar nan gaskiya an matsa wa mutane ya zama musulmi ba. So kalmomi da mutane suke yi, hudubar da muka yi a masallacin kace da muka je wani abun mun dan fato wani matsalolin dai abin da ya sa muka kalla saboda yanayin da ake zama a wajen, kuma dole za mu samu lokaci mai sharhin wannan karatun na Waƙidul Islam ɗin nan a bayanin su dalla dalla mutane su fahimta. Domin ka ga bakin nan da kake kallo, kamar da manzon Allah ya ce Mu'azu, ba abin da ke sa a kafa mutum, a kafa fuskar mutum a ƙasa a dashi kir a jefa a wuta irin baki. To wallahi abin da ke faruwa kenan. Mutane suna maganganu daban-daban ga su nan wanda madmunin su shine ridda daga musulunci. Na fatan fahimci wannan abin. Sallah ce shi bai ga dama ba, an takura wa mutane. To wannan mummunan magana ce fa. Ko fahimta? Wani ma na to aka nuna wani gida aka ce wancan da anguwar musulmai yake, sai ya tashi ya koma ta arna, wai saboda ana damunsa da kiran sallah, can kuma ba kiran sallah. To daga cikin ƙa'idojin malamai suka ce duk mutumin da ya kyamaci abin da manzon Allah ya zo da shi na addini, ko da ya yi aiki da shi aikace, to ya bar musulunci.
Gashi na amma rashi bai so, yana kyama. Suka ce wala wani ya bar musulunci. Sheikh Muhammad bin Alhawi fitar da wani abubuwa, kuma ba su kaɗai ne ba wannan nau'in Islam ɗin fa. Kun gane? Da sharhohin su ga sanato da buƙata a yi sharhi akan sosai, kamar yaran da ake cewa 'yan comedian. Wai sai ga mutum yana wata wasa da sallah, yana wasa da kaza kaza, wai da wai ai comedy yake. Comedy da sallah, comedy da karatun alqur'ani, comedy da aure, comedy da hijabi, comedy da gemu. Ha, Allah ba ku san abin da kuke ciki ba ne, wallahi kuna cikin bala'i. Na'am.
Malam, ina da tambaya.
To Allah sa na sani.
Wasu mutane sun zo gida da yamma yau sun yi sallama ne. Wai suka ce tambaye ka.
Yawwa, na jawo maka ko? Eh.
Domin suna rikici ne.
Na'am.
Ɗaya ya ce wai shi bai ga inda aka ce wai rawa haramun bace a musulunci.
Na'am.
Ɗaya kuma yana buƙata in kana da wasu dalilai da wasu hadisai.
Na'am.
Da amma shi dai ya san wannan abin ne bai dace da musulunci ba.
Na'am.
Sai ka ba su ansa.
To galiba abin da malamai suka faɗa game da rawa, mujarradin rawa kawai, ina fata suka ce wannan sun soke shi cewa wannan ɗabi'u ne na mata, ba ɗabi'u ne na maza ba. Da haka matan suka ce rawas in game da mace ne, suka ce rawa ta halarsa, amma mana su da Albani ce wadda ke a bisa ɗabi'a da al'ada, banda wannan ake zuwa ana koyo a wasu abubuwa, kamar da ka ka je ƙasar Indiya da sauran ƙasashe, makarantar koyarwa ake da ita. Ta yi wa namiji ne mai koyar da rawa ɗin, ana samun haka ɗin su a can wajajen. Ya ce to irin na bai halarsa ba, amma mace ta yi rawa ga mijinta, mijinta fa ba mai kiɗa da kalangu ba, ko kun gane? Yawa. To wannan suka ce babu laifi in ta yi halarsa, amma namiji fa suka ce wannan al'ada ce ta mukhannisina. Kun san mukhannisina? Yan daudu. To kuma musulunci yana so mutum ya zauna a bisa halittar shi ne, da haka ɗabi'un mata ba a yi da namiji ya koyi da su ba, su ma namiji bai adame ne ba ya koyi da na maza. Almutarajjilati minan nisa, masu irin ɗabi'un maza ba yadda ba, ba yadda namiji ya ɗabi'a ta maza. Da wannan babu ne suka ce rawa ba daidai ba ce a bisa wannan tsarin. Allah sa an fahimta. Idan mutum na neman shirya, wannan ya ishe shi karatu, amma wani abu yake nema zai ce to ai ba a ja aya an abin nan ba. Shine Malam Nasiruddin Albani ko shi ko Shanke ko wannan wake da suna Uthaymin suke cewa da yawa za a tambayi malami hukuncin kaza, sai malami ya faɗa cewa kaza halas ko ba halas ba, ko da kyau ko babu kyau. Sai wani ce to shi ai ba a jawo aya an mai bayani ba. Malami ce to ai abin da ke faru lokacin karatun ba aya ce ta bayani ko, amma tattaro ayoyi da hadisai da kuma tattaro wasu ka'idoji na usulul fiqh da kaza da kaza sai ke haɗuwa. Yanzu kan aka ce za maka bayanin ba ka gane wani abun nan ba. Yanzu aka ce maka saddu zari'a, sai an maka bayanin saddu zari'a tukuna, kuma kai yanzu baka gane mai saddu zari'a wa tukuna. In aka ce maka al'urfu, sai an maka bayanin urf. To duk waɗannan kalmomi ne da suke harhaɗuwa su ba malami da mace kaza da ke ko babu kyau. Allah samu dace. To malam sun ji na ɗauka ina jawo maka ne malam. Kai Allah rufa asiri. Ai kuna ƙoƙari malam, muna ɓarko muku, malamin sun ɓarko muku, mu muna ɓarko muku ko. Idan ba manta ba mun gama hadisin farko a wannan babi, muka ce hadisin gaba shi zai cika, zai kammala mana ma'anar wancan hadisi da ya gabata. Imam Bukhari ce qala haddathana Qutayba ibn Sa'id hatta haddathana Qutayba qala haddathana Hatim an Yazid bin Abi Ubaid an Salamata qala kana Ali qad takhallafa an an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama fi Khaybara wa kana bihi ramadun faqala ana atakhallafu an rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama فخرج علي فلحق بالنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فلما كان مساء الليلة التي فتح الله في صباحها قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لأعطين الراية أو ليأخذن الراية غدا رجلا يحبه الله ورسوله أو قال يحب الله ورسوله يفتح الله عليه فإذا نحن بعلي وما نرجوه فقالوا هذا علي فأعطاه رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم الراية Fa fataha Allahu alaihi. Malaci Qutayba dan Sa'id ya ba mu hadisin nan daga Hatim dan Yazida, daga kuma Salama, daga Aliyu dan ya ce kana Aliyu qad khallafa an Nabi sallallahu alaihi wasallam Khaybara. Aliyu ya kasance wato bai fita yaƙi tare da manzan Allah a ganin yaƙin Khaybar ba. Takhallafa shine ya zaunawa ne ya wuce. Kun fahimta ko? Al-mukhallafun wanda suka zauna gida aka fita aka bar su yaƙi. Yace wa kana bihi ramadun, ya kasance yana fama da ciwon ido. Faqala, sai ya ce ana takhallafu an rasulillah, ni zan zauna manzan Allah ya fita yaƙi. Fa kharaja Ali, sai Ali sai fita. Falahiqa bin nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya riski manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Falamma kana masa'ul laila, da yammacin daren da alati fataha Allahu fi sabahiha, wa daren da Allah ya buɗe ya ba da nasara aka ci kafiran Khaibar yaƙi a safiyar garin. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'udiyannar rayata, zan ba da wannan tuta, aw la ya'khudanna rayata, ko kuma zai anshi wannan tuta din wane gadan, wato washe gari, rajulan, zan ba da ita ga wani mutum, yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, Allah da manzansa suna son wannan mutumi din. Aw qala, ko kuma ya ce ne yuhibbu Allah wa rasulahu, Allah na son shi ko manzon Allah na son shi. Yaftahu Allahu alaihi, wanda Allah maɗaukakin sarki zai bashi nasara a wannan yaƙi din. Alfato kaka ɗauka buɗe ƙofa kawai, ina fatan fahimta. Alfato in ana yaƙi ana magana mai kenan? Victory ko cin nasara. Sai ce fa idza nahnu bi alim, sai ga mu ga Ali dan Abi Talib, wa ma narjuhu, ba ma fatan cewa ma ba ma tunan cewa shi za a ba wannan tuta din. Jiya da gabatar ku saboda mene? Takhallafa an rasulillahi a Khaibara din, kuma yana fama da ciwon ido, kuma annabi ya ce zai ba da washe gari. To kuma sai gashi Aliyu ne sunan shi ya fito, alhalin ba ma shi muke tsammani ba. Faƙalu, suka ce haza Aliyu. Sai kaɗa da karatun jiya kenan. Annabi ya ce ina Aliyu? Suka ce, annabi ya ce ku je ku zo da shi. Aka je aka zo da shi, aka kamo hannunsa, idan shi ya rufe saboda ciwo da annabi ya kake tofa ya mai addu'a sai warke. Yin haza Aliyu, da aka zo shi suka ce ga Aliyu ne ya zo. Fadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama arrayata, sai annabi ya bashi wannan tuta din. Fa fataha Allahu alai, kuma Allah ya bashi nasara a wannan yaƙi din. Jama'an gane yanzu wannan hadisi in mun kalle shi da kyau daraja ce gaba manqiba bi manaqiba Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, saboda nassi ne akan ɗayan biyu ko kuma duka. Allah na son shi, manzan Allah na son shi, shi ma yana son Allah kuma yana son manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wace daraja kake nema akan wannan abu? Jama'a kun fahimci wani abun ko? Allah ya samu dace. Amma malamai suka ce to ai baicin Aliyu kuma akwai sauran musulmi, dukkansu masoya Allah ne maɗaukakin sarki. In dai mumini musulmi ne, masoyin Allah ne. Sannan kuma Allah ya jefa ƙalubale cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu. Idan kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni sai Allah ya so ku. A nan Fathul Bari za mu karanta. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, kun sai yana daga cikin waɗanda ake ganin kaman fihi tashayyu'un. Kun fahimta? Domin akwai kalmomi da suna kaman suna jifan Ibn Taymiyya da mene tashayyu. Duk da malamai sun rubuta suke cewa Ibn Taymiyya lam yakun nasibi, akwai masu danganta nasibanci ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyya a bisa wasu maganganu da na raddi ga wane, ga 'yan Shi'a. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya mutum ne wani Ibn Alkami ya zo na yi rubutu littafi guda yana naƙadin aƙidar Ahlus Sunna game da sahabban manzon Allah, game da khilafa, game da kaza, game da kaza. Malaman suka kasa ba da amsa, sai aka kawo Ibn Taymiyya cewa ga fa abin Ibn Alkami ya sa mutane cikin rudani. Shi ne Ibn Taymiyya zauna yi naƙadin wannan abin, shine mujalladi guda 5 ga sunan muna da su. Minhaj Sunna fi naqdi kalami Shi'a al-Qadariyya ko kuma wal Qadariyya. Ina fatan fahimci wannan abun. Ya rubuta wannan. To a wajen naƙadin shine a cikin maganganu ka kamar da muke magana muna yin sai ba wai zaƙin su muke ji da asali. Kaga da muka zo kan Abubakar wucewa muke muna karanta muna bayyana.
Saboda mene? Ba waɗanda suka allantar da Abubakar, ba wanda suka ce Abubakar kaza, suka ba shi irin waɗannan positions ɗin. Kun fahimci abin nan ko? To amma shi akwai waɗannan shubuhi a kai, shi sa muke mai da martani. To a wajen mai da martanin ne wani wawan sai ya fahimci cewa mene, ana sukar Aliyu ne ko kuma ana ƙin yadda da darajar shi, alhalin ba haka ba ne. Ya alamullah annana nuhibbuhu, Allah ya san muna ƙaunar Aliyu dan Abi Talib kamar da muke ƙaunar sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ma bashi matsayin da ya wuce wanda Allah bashi, wanda manzon Allah ya bashi. To Ibn Taymiyyah da zo naka da wata matsala, misali mun kanta da ku sun ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babu, sun ce annabi wai ya faɗa, na ga muku hadisin da ifi, ni ne birnin ilimi, Ali no kofata. Har cikin littafan suna kana shirya zaka sun zo suna sharhin wannan hadisi din. Ba ya kamata a tabbatar da ingancin hadisin ma tukuna, hadisi ya tabbatar da ifi ne. To Ibn Taymiyyah ya zo kamar da mun karanta da ku, sai ce to a wannan hadisi akwai ma rakaka, rashin yin magana a jikin shi. Saboda me kuke in ka ce ana madinatu Aliyu babu, kenan ba za a samu ilimi sai ta hanyar Aliyu kenan. Kenan shi Aliyu shi ke raba wa mutane, shi ma manzon Allah dan ake ne gawa kenan, zuwa ga Aliyu kenan. Kun fahimta? Sannan to ya zo yana bi cewa to in an ce wane ya fi ilimi, yaya za mu gano ya fi ilimi? Ai da awa ce cewa wane ya fi kowa ilimi, wannan da awa za mu gane ya fi kowa ilimi. Ana gane ilimi saboda yawan hadisan da karanto, haddin aya, ran kaza, yawan cin nasara a matsaloli kaza da kaza da kaza. Ina fatan ku da mun karanta, da makaranta sai mu gane cewa to ai Aliyu dan Abi Talib duka hadisan shi guda nawa ne a rayuwa, na Abubakar guda nawa ne, shekara na Abubakar a rayi, Aliyu shekara na, in aka yi percent aka yi rationing sai ga cewa to ai hadisan Abubakar da yayi rayuwar da Aliyu yayi za su ninkin ba ninkin akan na Aliyu. Sannan masail da aka ci nasara, wato aka samu dacewa a kansu guda nawa ne? Aliyu baya fatawa lokacin annabi muna da rai, amma Abubakar yana fatawa lokacin manzo Allah ne. Sannan Aliyu baya, Abubakar yana lazimta, yana mene, yana representing. Ai bai kamata ku kunna jan, ya kamata ku kunna tun farko dama. Wannan taurin kai ne da ku wallahi, sai dai in ba mai ne shine kawai. Ina fata kun fahimci wannan abin. So yanzu kaga wanda ke shi so kawai ke ta ji ana cewa ana takwarzanta Aliyu, sai ɗauka wani ana sukar Aliyu ne, amma fa ba su kalla cewa amsa ce ake ba wani ɓatacce ba. Da haka irin sai suke cewa to wai fishi ta shayin, wallahi babu. Za mu zo mako na gaba insha Allah ta'ala za mu ba da amsa da irin wanda suke cewa Ibn Taymiyyah nasibi ne. Za mu bayani kan kuma nasibanci din ku ji, duk da mun zabin din wani a cikin littafin shari'a ne, tunda ba da nisa za mu zo mu da wannan karatun ba a cikin littafin, amma ba maki ba mu san rayuwa ba, amma za a taɓa wannan matsalar in ita ma. Allah sa kun fahimci wani abun. To akwai masu kan cewa Sheikh Ibn Taymiyyah mene nasibi ne, shi ma Ibn Hajar suna akwai zantuntukan shi irin waɗannan ga ya shafi wannan matsala, amma ba abin da ya haɗa Ibn Taymiyyah da nasibanci. In an ce nasibanci shine kin Aliyu da iyalansa, ba wannan kwata-kwata. Ai inda sun kanta kan kuma zaka ji kuma inda zai zauna yana ta bayanin dacewar Aliyu da kaza da matsayin shi da kaza da kaza, kamar da ake suka Ibn Hazm ne a ce ya cika suka malamai, yana cin mutuncin malamai, amma kuma in ka zo yana bayanin kan Imamu Malik, yana bayanin kan Imamu Shafi'i, kuma sai ka ce to wannan ne aka ce yana zagin su kuma. To ashe waccan magana da yake mai zafi wani abu yake hari. Kamar da Malam Albani ke ce mana wani lokacin zai ɗauko yana mata magana ne, ku kuna nan ba da ku yake magana ba, sai kuma mutum sai ka ɗauka ai kai ka auna kanka, amma sai mutum ya ɗauka sai ya fawa kanshi kawai kenan, to gashi malam ya zazzage mu, ba da kai ake ba, malam ya ce kaza, ba da kai ake wannan magana ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah ya samu dace. To al-Imam Ibn Hajar Asqalani yake cewa a cikin fadlu yake cewa fil hadisi wa qawlu fil hadis inna aliyan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu arada bi dhalika wujud haqiqatal mahabba. Abinda annabi ke nufi da wannan shine samuwar haƙiƙanin ƙauna. Kun gane cewa tabbas Aliyu na ƙauna Allah, Allah na ƙaunarsa. Wa illa, Ibn Hajar ce in ko ba haka ba, fa kullu muslimin yashtariku ma alim fi mutlaqi hadhihi sifa. Dukkan musulmi sun tarayya da Aliyu dan Abi Talib a wannan sifa ta ƙaunar Allah. Na san za ku yarda da Ibn Hajar. Cikin nan akwai wanda baya san Allah? Hasha Allah. Ba wanda bai san Allah, ba wanda kuma mene Bai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ibn Hajar ke cewa to wannan abin da yake cewa shine to amma wajen san zaka samu ne yafi samun cika siffa din. To Ali yana da complete siffa ta ƙauna din. Anda wani zai samu siffa da yake wato siffa ta ƙaunar Allah, wani dan percentage ne ba shi, wani yana da yawa, wani kuma ya kusa kaiwa ƙarshe din. Sai malam ke cewa fil hadisi talmihun bi qawlihi ta'ala. Hadisin yana ishara zuwa ga faɗin Allah ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna son Allah da gaske to ku bi ni sai Allah ya so ku. Sai ce fa ka annahu ashara ila anna aliyan, kamar annabi na ishara kan cewa lalle Ali dan Abi Talib tamul ittiba'i li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana da cikakken biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta tasaba fi sifati muhabbatillahi lahu, har ya siffanta da siffar cewa Allah madaukakin sarki na son sa. Da haka duk wanda ke mutaba cikakkiya ga manzon Allah to lalle babu shakka zai zo mene yana da siffa ta Allah na ƙaunar shi shi ma, dan alama ce ta cewa kana son Allah. Shi sa Imamun Nawawi a Riyadus Salihina ya kafa babu cewa babun da za ka gane cewa kana son Allah ko ku gane na son Allah ko gane Allah na son wani, shine ce a samu tamamul mutaba'a li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cikan biyayya. ولهذا كان محبته علامة الإيمان, da haka ma san Aliyu zama alama san shi alama imani, wa bughduhu alamatu nifaqi, kuma kin shi alama munafunci ce, kama akhrajahu Muslim min hadisi Ali nafsihi, kaman da Muslim ya fita cikin hadisin Ali daga shi ya roto da kansa, qala wallazi falaqal habba wa bara'a an-nasamata innahu la'ahida an-nabi sallallahu alaihi wasallam alla yuhibbuka illa min wala yughdiru illa munafiqun. Cewa Aliyu yake karantar da mutane wasu mai tawaye, ya ce kun san fa annabi mun karo cewa fa ba mai so na sai mumini, ba mai kina sai munafiki. Ina fatan fahimta. To Allah shi kiyaye. To wannan zuwa shine ƙarshen abin da malaka walahu shahidin gashi nan. Jama'a kun fahimci wannan hadisin ko? Allah samu sai mu je hadisi na gaba. Malai ce qala haddathana Abdullah ibn Maslama قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه أن رجلا جاء إلى سهل بن سعد فقال يا فلان لأمير المدينة، هذا فلان لأمير المدينة يدعو عليا عند المنبر. قال فيقول ماذا؟ قال يقول له أبو تراب. فضحك. قال والله ما سماه إلا النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وما كان له اسم أحب إليه منه. فاستطعمت الحديث سهلا وقلت يا أبا عباس كيف ذلك؟ قال دخل علي على فاطمة ثم خرج فاضطجع في المسجد، فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أين ابن عمك؟ قالت في المسجد. فخرج إليه فوجد رداءه قد سقط عن ظهره وخلص التراب إلى ظهره، فجعل يمسح التراب عن ظهره فيقول اجلس يا أبا التراب مرتين. إمام البخاري حدثنا عبد الله بن مسلمة، عبد الله بن مسلمة بام حديث قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم، عبد العزيز بن أبو حازم بعد حديث عن أبي رغوانسا أن رجلا جاء إلى سهل بن سعد، wani mutum ya zo wajen Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi fa qala, ya ce hadha fulan li amir Madina, ya ce kaga wane, sai an bace sunan wani sarki na Madina, wani gwamna a Madina. Ibn Hajar da kanshi ce bai gane wani gwamna ba ne. Ya da'u Aliyu inda minbari, yana kiran Aliyu akan mumbari da wani suna wanda mu abin ya ba mamaki. Kala ya ce fa yaqulu maza, yake cewa mene yake kiran shi da shi? Kala ya ce yaqulahu Abu Turabin, yana ce da shi Abu Turabin. Wato ana magana sai in ya zo kiran sunan Aliyu sai ce Abu Turabin ko Abu Turabi, shi wannan gwamna din kenan akan mumbari. Kala sai ya ce wallahi fadhika Sale sai ya dariya. Ina fatan fahimta. To shi wannan yanzu yana jin haushi ana cewa Abu Ali mene? Me yasa yake jin haushi? Saboda bai san asalin abun ba, yana ganin kamar naƙasu ne cewa Aliyu Abu Turabin a lokacin ko Abu Turabi. To bai san asalin magana. To shi wanda ya san asalin magana shi zai fassara mashi, sai ya gane ashe daraja ce ma wannan sunan ba naƙasu ba ne kenan. Allah samu dace. Fa dhahika Sahal sai ya dariya. Kala sai ce wallahi ma sammahu illa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na da Allah ba wanda ya sa masa wannan suna sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ma kana lahu ismun ahabba ilaihi minhu. Yace kuma Ali dan Abi Talib bai da sunan da yake so sama da wannan Abu Turab din. Sai ya ce fastad'amtul hadisa Sahalan, Sai ne Musahal dan Sa'ad ya kwarara mun hadisin. Istat'amtu daga da'am, ci ko abu mai zaƙi mai daɗi, ko ba haka ba? Ma'ana sai na nemi ya bani wannan karatu in sha zaƙin wannan karatu. Sai na ce fa qultu, na ce da shi, ya aba Abbas, ya baban Abbas, kaifa zalika, ta ya aka yi wannan abin har ya samu wannan suna? Qala, sai ce da khala Aliyu ala Fatimata, wata ran ne Aliyu dan Abi Talib ya zo gidan na Fatima, thumma kharaja, sannan ya fita, faddaja fil masjid, ya kwanta a masallaci. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce, aina bunu ammiki? Annabi da ya zo ziyara gidan sai ce da ita, ina dan uwan naki? Ibnu am, domin Abu Talib wane ne? Ammi ne nawa? Ban ji ba. Abu Talib ammu ne nawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ko? To shi kuma Aliyu fa kani a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ina ibn ammuki, ina dan baffa, wato baffanki kenan, shine yana nufin ina dan Abu Talib kenan, mijin kenan. Wannan wani usulubi ne suke su Larabawa suna yin shi haka. Domin mata wannan tambaya, kala ta ce fil masjidi, yana masallaci. A sauran ka haɗa su kamar da Imamu Tabarani ya rawaito cewa ta ai mun yi samu saɓani ne, fa gadaba ni, ya bani haushi, mun magana sai ya fita, ni kuma ce to ya je din mana. Ina fatan fahimta. To shine da Aliyu ya fushi sai ne sai ya koma sai ya je kwanta a masallaci. Dama ya saba zama a masallaci, ya je kwanta, shine gadaba ni, faɗa maka sai fushi da ni, shine sai tafi masallaci. Kun gane abu? Wannan akwai karo a ciki. Duk yadda mace ke da nagarta za ka yi samun wasu abu mene za a yi samun saɓani. Ka san dai ba yadda za ka ɗauka ka jinjina ko kwatanta ta da na Fatima, haka ne ko ba haka ba? To annabi ne fa haife ta sallallahu alaihi wasallama, to kuma tashi a gidan shi, uwarta kuma ita ce na Khadija. Wace ya za ka ɗauko ka jera da ita? Kuma ita ta rage wa manzon Allah a rawai shi, duk sauran su rasu kafin shi manzon Allah. Yana tarere tana ji yana nan da ita, kuma har tafiyar ta aka ce irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Eh, to aka samu an yi saɓani. To kuma duk nagartar miji shi ma fa za a yi samu watan yi ko daidai ko ba daidai ba. Ya kamata kuma kawai ji daɗi a ce ta aka gani, to kuma ɗin haka za ku haƙuri da mazan. Kun gane? Biyan amma in an samu saɓanin ba riƙe wuta ake ba, sai ka yi wa kanka karatun ta natsu ka janya abin da wanda bai da gaskiya ya sauka, wanda ya abin nan sai a ɗan zuwa daidaita kuma sai a wuce. Haka ake tafiya. In dai aure ne haka za a cika tafiya, a yi daidai a yi ba daidai ba. Wani lokacin haka haƙuri ke daidaita wa'annan lamura ɗin. Kun gane? To kun ga wannan matsala ko? Yanzu ba mun kanta cewa hadisin Muslim ba, annabi ya ce an la yubghidu aliyan illa mene? Illa munafiqun. Yanzu aka ce na Fatima ita ma munafika ce? Tun ta yi fushi da Aliyu? Tambaya. Oh, a nan karatun ba zai hau ko? Amma akan sauran mutane zai hau ko? To yanzu Aliyu ya fushi da Fatima, shi kuma annabi ya ce bada'atun minni, abin da ke ba ta haushi yana ba ni haushi. To ya za a kenan? Kuma hadisin tabbatattu har in shi a surutu wannan hadisin. To kun ga dole sai malamai sun fassara maka karatun, sun aje kowane inda yake. Ina fatan fahimta. To wani abu ne na ɗabi'a da yake gudana a wajen ma'aurata. Ina fatan fahimta. Ba ƙiyayya ce ta addini ba, abu ne na ɗabi'a da gudana cikin shi ne muku bayani can baya kwanaki cewa saɓan da aka samu a gidan manzo Allah tsakanin matan manzo Allah da wannan, na ce ɗabi'a ce da zama in ka tara mata zan ga samun dama nan ka ce na ce ɗin. Kun fahimta? Da haka ba hukunci da irin wannan abin. Hakan nan mata da miji ba ka shiga tsakaninsu. Sai na Abubakar ya taɓa karambanin shiga rikici tsakanin annabi da Nana Aisha. Ya zo ta da su sun saɓani, ya bi ta da duka, ta je ta kewa kuma wajen bayan mijinta. Kaga ai ba ya zo ya riƙe ta ba ko? Dole ƙyale ta. Abubakar ya faɗa ya faɗa ya fita, dan me zaki kaza kaza? Ya je ya dawo kuma shikenan, kuma sai da su ana tafiyar ana shewa. Ah, ce to ina fatan fahimta. Yanzu ba bai daɗe ba da fita. Kuma duk wanda ya san zamantakewa mata da miji ya san wannan is normal.
Amma sai a juya, sai a ba abun wata mummunan fassara. A gidanku ka taɓa ganin an saɓani da uwarka da ubanka? Me yasa baka tsina uwarka ko ka tsina ubanka ba? Saboda sun yi faɗa. Allah sa kuma mace wannan abu. Amma kuma an jima kuma maman ta ka ɗauki ruwa ta kai wa babanka, ga ruwa can, ga abinci an kai maka kuma. Ah, ba yanzu kuke faɗa ba? Allah sa kuna fahimta wannan lamari din. So mummunan fassara, interpretation ne ake wrongly, a ba da fassara ba daidai ba, saboda mene? Mummunan manufa. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da haka hasha Aliyu an yughadiba Fatimata ala diniha. Allah ya tsara Aliyu wannan abun, kuma haka Allah ya tsara sauran musulmi su ki Sayyidina Aliyu ko kuma Nana Fatima, Allah ƙara masa yarda gaba ɗaya. Don haka sai su ce yayi fushi ne, sai ya fita ina? Ya tafi waje, ya tafi masallaci. Shine malamai suka ce to ka ga kai fushi dama zuwa kake kai sallah, sai kaga fushin naka na sauka. Fa kharaja ila masjid ila fa kharaja ila, sai manzo Allah fita zuwa ga Sayyidina Ali. Fa wajada rida'ahu qad saqada an dhahri, sai ga gashi yana kwance amma bargonsa ya faɗi daga bayansa. Wa khalasa turabu ila dhahri, ƙasa ta kai ta isa zuwa ga bayan Sayyidina Ali dan Abi Talib. Faja alayhim sahu turaba an dhahri, sai annabi ya ringa kakkabe mai ƙura daga bayan sai. Fa yaqul, yana cewa: "Ijlis ya Abu Turab, ya kai Abu Turab, tashi ka zauna." Marratayn, abin faɗa haka a sau biyu. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. To wannan dai yana mana kuma karatu, wannan dai daraja je ga mene? Sai na Ali Abi Talib, cewa annabi ya tashi musamman har ya je ina? Ya je inda yake kuma yana rarrashin shi, yana gama shi, shi Abu Turab ne da kaza da sauransu. Wannan kuma na cewa iyaye suna taka rawa wajen zaman 'ya'yansu lafiya ina? A gidan aure. Yawa, ba da an koro ta sun faɗa da ta zo ta shirya maka ƙarya ba, sai ka fara faɗa an mun wulaƙanci, mun ba da ya an wulaƙanta, shi kenan. Yawa iyaye suna wannan, musamman iyayen zamani. Mu a da ba mu san wannan ba. Yaji abun kunya ne mu a da. Ina masu shekaru irin nawa? Wallahi mu a da yaji abun kunya ne. Sai a ce ayin ka auren gidan masu yaji suke da aka bar shi sai su yaji. Sai a ce ka ba gidan dattawa ba ne. Da gaske ki ba, mijin na cutar da ke, amma wallahi da yake haƙuri. Sai dai in ta kama mamanki ta ji labari, to ita ma tana tsoron ta faɗa. Ta ce ka ga Alhaji, gidan wance fa ba jin daɗi, sai dai da dabara, da dabara mai tsanani da ishara. Amma mamanta bai ta tunkari baban cewa Alhaji, gaskiya wance fa kaza kaza, to bai ta isa ba ita awa. Sai gidajen aure, gidajen suka zauna lafiya. Amma yanzu fa yaji za ce ta taho gida, shikenan sai a ce ah, me ya faru? Ya zazzage ni. Ya zazzage ki? Eh. A to zauna, zai zo. Ga wani ɗaki can sabo ba komai, shiga ki zauna. Dama akwai firici, akwai komai, akwai komai, dama ga abinci, ga shikenan, zai zo ya same mu. Mara mutunci ne ashe. Ina fatan fahimta. Sai kai surutai, ai dama Alhaji, dama hayan ce maka abin nan ka ai kaza da kaza. Sai ga mata sun fara lacca. Eh, sun yi lacca ta kashe aure. Ta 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 faɗa mala. In baka zama strong ba person ba mai ƙarfi, wallahi sai su ruɗa maka hankali. Sai ka ji ka kusa yadda da abin suke faɗa, sai ka ga sai ka yi magana, sai ka zo ka zama wawa. Ina fatan kuma wannan abun. Wallahi malam, da haka iyaye maza ya kamata tsaya matsayin iyayensu na maza, su zama mazajen da gaske. Ina fatan fahimta. Mata su zama matsayinsu kuma na mata. Amma da zarar ƙarfin ikon maza mata suka yi hijacking, ka ga min za a zauna lafiya? Ba a zauna lafiya ba, ba za a ga mai kyau ba. Allah shi kyauta. Malam yana da dogon sharhi da akan wannan hadisin, sai ku je ku karanta ku bi saurara. Imam Bukhari ce qala haddathana Muhammad bin Rafi' qala haddathana Husayn an Za'ida an Abi Hasin an Sa'i an Sa'd bin Ubayda qala ja'a rajulun ila Ibn Umar fas'alahu an Uthman fa dhakara an mahasin amalihi qala la'alla dhalika yasuka qala na'am qala fa argama Allah bi anfika thumma sa'alahu an Ali fa dhakara mahasinahu mahasin amalihi qala huwa dhaka بيته أوسط بيوت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ثم قال لعل ذلك يسوءك قال أجل قال فأرجم الله بأنفك انطلق فاجهد علي جهدك. Yace Muhammad dan Rafi ba da hadisi daga Hussein dan daga Za'ida daga Abi Hasin daga Sa'ad ibn Ubaida kale ya ce Ja'a rajulun ila bin Umar, wani mutum ne zo wajen sa Abdullahi dan Umar, fasa'alahu an Uthmana, sai tambaye shi game da Uthman. Misali, Abdullahi dan Umar, me zaka ce game da Uthman? Me kuke tsammani ke so ji? In dai ake alkhairi, ai ya yaɗu cewa Usman shi kaza, shi kaza, cewa Usman shi kadai ya ɗauki nauyin rundunar yaƙin Tabuka, Usman shi kadai ya sai Bi'ru Ruma, Usman shi kadai ya kaza. Ai wannan duk sanan magana ne. Yana sallah cikin dare da Alqur'ani gaba ɗaya, ya auri ƴaƴan manzan Allah guda biyu, ai sanannen abu ne. Amma waɗannan ƴan ƙunzugulun so suke ji an faɗo su ka Abdullahi ce, eh to Usman ɗin nan wallahi da kaza da kaza kaza. To ya ce fa zakara an mahasini amalihi, Abdullahi dan sai faɗi kyawawan ayyukan Sayyidina Usman, cewa ai Usman ne kaza, ai shi ne kaza, ai shi ne kaza. Qala, sai ce la Allah zalika yasuka, mai wa wannan labarin na baka ya muna na maka ji babu daɗi. Idan ya kalla a fuskar shi kenan. Qala na'am, sai ce ƙwarai kuwa. Kaga wannan gabo ne kenan. Qala, ce fa argama Allah bi anfika, ce Allah wadanka. Wannan mummunan addu'a ce, Allah ya haɗa ka da mummunan hali. Summa sa'alahu an Ali, bai daddara ba, sai tambayi Abdullahi dan game da Aliyu. Fa zakara mahasina amalihi, sai ambaci wato kyawawan ayyukan Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, na jihadin sa a Badar da kuma yaƙin Khaibara da sauran abubuwa na kyakkyawan ayyuka na Aliyu dan Abi Talib. Qala, sai ce huwa zaka, shi Aliyu da kake magana shine dai wannan mutumin da baituhu awsadu buyutin nabi sallallahu alaihi wasallama, a cikin gidajen manzon Allah, gidan da manzon Allah ya bashi ya fi na kowa kyau. Tunda gidan manzon Allah, shi a gidan Aliyu yana cikin gidan manzon Allah ne, dama a hannun manzon Allah faɗa ya tashi kamar da muka faɗa jiya. Don haka da ya mai aure kuma sai zo da shi mene a gidansa. Mun kanta da ba har shi mana ga wanda aka ce a bar kofarsa, saboda bai da wata ƙofa zai fita sai ta ƙofar masallaci. Kun fahimta? Yawwa, sai ce to wannan ya ishe ka ka ga cewa matsayin shi a wajen manzon Allah shine ya iya gina waje mai kyau ya bashi fiye da kowanne. Sun maƙala, sai ce la'alla zalika yasuka, me ya fa wannan labarin ba zai maka daɗi ba ko? Qala ajal, har da cewa ƙwarai kuwa, shine ma'anar ajal. To shi wannan wani iri ne ma tukuna? An faɗi labaran Usman mai kyau ya ce ba a yi ba, bai ji daɗi ba. Aliyu an faɗi abu mai kyau akan shi ya ce bai ji daɗi ba. To da irin mutum ne wannan? Kaga shi dai bai zama Ahlus sunna ba, shi kuma bai zama ɗan shi'a ba. Allah ne kyauta malam. To yanzu in irin su Aliyu ba su ba da fatawa, in irin su Ibn Umar ba su iya ba mutum fatawa ya amsa ba, ina zai je samu a fatawa? Me yake so kenan? Sai a tabbatar da abin yake so kenan, abin da ya suranta ya fassara haka yake so su Abubakar, su Umar, su Ibn Umar su koma su wani ra'ayin kenan. Allah shi kyauta. Qala, sai ya ce fa argama Allah bi anfika, Allah wadanka kuwa, Allah haɗa ka da masifa kenan. Kaga ashe mutum ya nuna mummunan ɗabi'a ya halasta abai mummuna, ya nuna kangara ga sunna ya halasta abai mene mummunan addu'a kenan. Sai ya ce in tali, kuma kaga wani mummunan addu'a gaban shi aka yi fa argama Allah anfaka, Allah turmusancin ka ƙasa. Idan mutum ya karo da sunna ana kausasa magana a kansa. Karo da sunna ba, musamman aka fahimci akwai inadi, ba da jahilci ba ne, ba da tawili ba ne, tawili wanda zai iya faruwa sai zama kangara ce da kin sunna mutum ya fito, ana iya ga mai bakar magana kuma mai abin nan. Da haka wa'azi, kun ga da Qur'ani ya zo bashiran wa nadhiran, to haka sunna take, haka wa'azi yake. Wata ran a faɗuwa mai bishara mai daɗi mai zaƙi, wata ran kuma a faɗi mai ɗaci. Amma ba yadda za a yi wa'azin musulunci a ce kullum mai zaƙi ake faɗa, kamar yadda ana ta kaɗa wa wannan irin tunanin ƙararrawa a duniya cewa ka daina kanka faɗa abin da mutane za su ji babu daɗi. Kusan yadda za ku yi abin nan, in ba a jawo han mutane a kusa ba, ba za su gane. Yanzu wannan kalmomin za su jawo mutane ko kuma za su yi nesa da su. Ina fatan fahimci wannan abin. To ai maganar jawa da nesa ba a hannunka yake ba. Shine Allah ke faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lasta alaihim bi musaidir, kai ba mai iya tirsasa su ba ne, illa man tawalla wa kafar. Allah ce ka faɗi wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Gaya masu alqur'ani shine gaskiya daga Ubangijinku, duk da kuke cewa ba ku yarda ba kaza kaza, shi dai shine gaskiyan, amma ya rage gare ku, wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirce. Inna dai atadna lil zalimina Naran ahada bihim suradiquha, mun tattali wuta, katangar ta kewaye da su da turkaki da bala'i. Ya rage mutum ya zaɓa kawai. To abin da ke kan masu ƙarshe ne faɗi gaskiya kawai da take. Kun ga ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Allah ya ce mishi fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ka je kanta yadda aka yi wa'azin har sai da kai Annabi Musa ce mene? Inni la'azunnuka ya fir'aunu masburan. Fir'aunu na tabbatar da halatta kai ne kai. To yanzu wannan wani fara ce, to kaga wannan ba hikima, ba usulubi. Ina fata mun fahimci wannan abin, ba hikima, ba usulubi. Ah, ka ce mutum inni la azunuka ya fir'aunu masbura, basara ke ne yake cewa ma alimtu lakum min ilahin gairi wa hadhihi al-anhar tajri min tahti am ana khair min hadha al-mahin min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Duk wannan sarautar da makaman da yake faɗa, amma fir'aunu Musa kale ce ka inni la azunuka ya fir'aunu masburan, la tabbatar fir'aunu halakake ne kai. Ina fatan fahimta. To kaga an kai wani level ne da wannan kalma ita ce da zace da fir'auna. Dan yayi tambaya, qala fir'aunu ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi bainahuma in kuntum muqinina, qala man huwa al-ayatu as-sami'un, qala rabbukum rabbu abaikum al-awwalina, qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Kaga ya fara rashin kunya kenan shi ma. Annabi Musa sai aka ga to ƙarshe ce la in takhassa ilahan gari la, haka aka yi ta fafata sai kai manzon Allah Annabi Musa yana ga masa irin waɗannan maganganu din. Kuma Annabi Ibrahim, Allah sa kuma ta mun ke nufi, Annabi Ibrahim da ya tashi wa'azi ga mahaifinsa, ba kai suka ce Annabi Ibrahim ba shi da usulubi ba, bai iya wa'azi ba, amma me ce? Ya abati ko lima ta abudu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka sha, me yasa kake bauta abin da baya ji baya gani ko ba zai iya tsinana maka komai ba? Mun yanzu ka faɗa sai a ce wannan babu hikima. To me hikimar? Shi ya ki faɗin abin da ya dace a faɗa shi ne hikima? Ya ce ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabini ahdika siradan sauya. Baba, na samu ilimin da kai baka da shi. To yanzu sai a ce kai rashin kunya, ko haka ba za a ce ba? Inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, ilimi ya zo man da yadda bai zo maka ba, ya zama ta da kai bai zo maka, fattabi'ini. A yanzu ni baban ka zan bi ka haka ne? Ce fattabi'ini ahadika siradan sauya. Ya abati la ta'budu shaytan inna shaytan kal insani kal rahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar rahmani fatakuna shaytani waliyan. Baban na tsoron kada azaba daga Allah mai ta same ka, ka zama waliyin shaytan a gidan wata jahannama. To yanzu dan Allah inda za a samu dan yewa uban shi irin wannan wa'azin yadda kake ji, ƴan usulubawa me za su ce? Ya ce babu hikima. To ya ake so a yi wa'azin kenan? Shine yanzu kana kallo sai ka ce to ba wallahi talla abun nan dai a dan ga kulawa, a dan duduba dai abun nan dai, to mu dai muna ganin kamar abun nan akwai gyara, shikenan. To ba haka annabawa suka yi wa'azin ba, zuwa suka faɗi gaskiyar, sai ka dogara ga Allah. In Allah ga dama shi da wannan mutumin, bai ga dama ko bai batar da shi, abun ba a hannunka yake ba. Allah kyauta. Jama'a kun gane ko? Da haka su Abdullah dan Umar suna zafi in aka taɓa sunnan manzon Allah. Kun tuna ya ce sai sun hana mata zuwa masallaci, ce a'a, in ce maka annabi ya ce kar a hana mata masallaci, ka ce ai sun canza, wato yanzu ka fi annabi ilimi kenan ko? Ya ce to wallahi har ya sai da zazzage shi ma tukuna aka ce fasabbahu sabban sayyi'an, ya zazzage shi fata fata fata, ya ce kuma har abada ban sake magana kai ba. Ina ga maka annabi ya ce kar ce min wai kai yanzu a ganinka. Aka asurun ta sa ce a wannan ba dan arziki ba ne, ba magana da ni da shi kuma. Ta yaya ina magana ga annabi annabi ce kuma a ce a wai shi yana ganin kaza. Haka muke ta fama da duniya yanzu. Sai a ce mutane ga yadda annabi ya ce, sai mu ce to amma ka gane ko? Ina ba dan fahimta. Wai ka gane ko? Yanzu wato shi educated ne yanzu nan wajen, intellectual. Ina fatan fahimta. Wato yana da abin da zai sharhi da abin nan. A'a, in zamanin sabai ne wala ba su ƙara magana da shi ba. Allah ba su ƙara magana da irin wannan mutumin ba. Allah shi kyauta. Sai ya ce fa'ar gama Allah faka, Allah ya tursa ƙarƙashin ka ƙasa, Allah haɗa ka da masifa. In talik fajhad alai jahadaka, tashi ka bani waje. Ka gani ko rasa ake, tashi ka bani waje, je duk abin da za ka yi ka je kai a kaina, ka ce na zage ka, na maka baƙa, duk abin da ka hukunta a kaina je ka yi, amma dai na gaya maka gaskiyar. Allah sa mu dace.
Wannan shi ma muhasin ne na Aliyu dan Abi Talib, cewa gidansa na musamman ne a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan yana cikin khasa'isu Ali, wanda cikin sahabbai ba wanda ke da wannan daraja da wannan dama sai Aliyu dan Abi Talib. Kun fahimta? Shi yasa Ibn Taymiyyah ke cewa li kullihim qadarun wa fadlun, kowa na da nashi falar. Yanzu Sa'ad bin Abi Waqqas in ka kalli ka cewa yana da wasu falaloli nashi ne kawai shi kadai, ba wanda ya tare da shi a cikin sahabbai. Haka ne ko ba haka ba? Abu Ubaida ibn Jarrah sai ka samu kai Bilal ibn Abi Rabah yana da wata falalar da yake ba wanda ya samu a cikin sahabbai sai shi kadai. Haka ne ko ba haka ba? Suhaibu wane ne, kowa yana da nashi. Da haka ba hasada a ciki. Wala tatamannau ma faddala Allah bi ba'dukum ala ba'din. Allah samu dace. Imam Bukhari ce qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Gundar qala haddathana Shuba an al-Hakam sami'tu ibn Abi Layla qala haddathana Ali anna Fatimah alayha salam shakat ma talqa min athar ar-raha fa ata an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam as-sabi فانطلقت فلم تجده فوجدت عائشة رضي الله عنها فأخبرتها فلما جاء النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أخبرته عائشة بمجيء فاطمة فجاء النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلينا وقد أخذنا مضاجعنا فذهبت لأقوم فقال على مكانكما فقعد بيننا حتى وجدت برد قدميه على صدري وقال ألا أعلمكما خيرا مما سألتماني إذا أخذتما مضاجعكما تكبران 34 وتسبحان 33 وتحمدان 33 فهو خير لكما من خادم. Imam Bukhari ce haddasana Muhammad bin Bashar, Malam Muhammad dan Bashar ya ba mu hadisi, qala haddasana Gundar, Gundar ba mu hadisi, haddasana Shu'ba daga Shu'ba ce Ibn Abi Layla ba da hadisi daga anna Aliya haddasana Ali ya ce Ali dan Abi Layla ba hadisi anna Fatima alaiha salam, cewa na Fatima aminci Allah ya tabbata a gare ta, shakat ta kai kuka ma talqa min athari raha, irin abin da take fuskanta na wato tasiri na gurabu na dutsen nika, raha dutsen nika, nikan dawa da abin da ai da dutse ake nikawa. To na Fatima tana aiki a gidan mijinta, na ga wata tsine da ce ita ba ta aiki ba, ko ba haka ba? Ba wadda ta kai manzon Allah na Fatima, amma aiki take da kanta har hannunta yana mene yayi kanta ya irin tasiri na aikin gida. Allahu akbar. Faradiyallahu an Fatima. Shikenan ta je ta kai kuka wajen babanta. Fa'atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sabiyun. Ana haka saboda wahala sai ta ji labarin an samo bursunonin yaƙi, annabi ya sama da yawa shi ba. Fan dalaqat falam tajidu, sai ta juya ta tafi gidan amma bata same shi a gida ba. Fa wajat Aisha, sai ta samu Nana Aisha a gida. Fa akhbarata, sai ta bata labarin abin da ya kawo ta. Ma'ana ta ce ga sako in babana zo ki faɗa masa. Idan kana kan da tarihi zamantakewa Aisha da Fatima, za ga akwai kyakkyawar fahimta tsakaninsu da ita. Amma an juya an ce ba zaman lafiya ba ne. Allah kiyaye wanda ya juya abin Allah ka tsine mashi. Sai ce falan ma ja annabi sallallahu alaihi wasallam akhbaratu Aisha bi maji'i Fatima, da manzon Allah zo nan take sai ma na Aisha ta bashi labarin cewa muna Fatima ta zo gidan nan fa. To fa ja annabi sallallahu alaihi wasallam ilaiha, manzon Allah sai ta sasan na Fatima. Wa qad akhadna madaji'ana, lokacin mun kwanta in ji na Fatima ita da mijinta. Fa zahabtu li aquma, tace sai na yunƙur zan tashi. Fa qala, sai ce ala makani kuma ku zauna yadda kuke, ga mijinta ga ta a kwance. Sai ce a ku zauna nan wajen. Fa akhad id akhad, ko haka ne ko? Fa qa'ada bainana, sai manzo Allah ya zauna a tsakaninmu. Hatta wajadtu barda qadamaihi ala sadri, sai dan ji sanyin kafafuwan manzon Allah a kirjina, tunda kafafuwa na har kirjina ana jin sanyin kafafuwan manzon Allah. Wa qala, ce ala uallimukum khayra mimma sa'altumani, ya ce madadin abin da kuka roƙe ni ba na koya muku wani abu da ya fa abin da kuka roƙa alkhairi ba. Kun gane? Ala uallimukuma, ba na koyar da ku ba khairan abu ne fa alkhairi mimma sa'altumani, fiye da abin da kuka tambaye ni. Idza akhadtuma madaji'akuma, idan kuka je wajen kwanciyarku, shine za akhadtuma madaji'akuma, idan kuka je wajen kwanciyarku ɗin nan, to kabbira ni 34, ku kabbar bari kafa 43 ko?
34 kai. Yawwa, wato sabbihani salasan wa salat, ku tasbih 33, wa tahmadan salasan wa salatina, ku yi ta ka alhamdulillah 33. Kun fahimta? Ya cike 100 kenan ko? To ku kula, ba kaman tasbih bayan sallah ba da ake iya cikewa da mene? La ilaha illallah. Kun fahimta? Na wajen kwanciya da kabbara ake cike na 100 din. Yawwa, annabi ya ce fa huwa khairul lakuma min khadimin. Wannan abin da ku yafi muku alkhairi fiye da an baku wato bawa da zai dinga muku hidima a gida. Kun gane? Madadin baku bawa wanda zai maki nika, wanda ya kai kaza, ya ɗebo ruwa, ya kaza kaza, ku yi wannan yafi muku alkhairi. Ma'ana madadin boy boy service house boy da wane ne, ku ringa wannan yafi muku alkhairi. In Allah kai mako na gaba za mu tattauna insha Allah ta'ala, mu ji ta fuskar da malin suka shari ta ina hakan yanzu kuma alkhairi. Kun gane ko? Allah samu dace. Muka yi Allah ka ba mu lada, kura mu Allah ka yahe mana. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.